Ina ganin ba tambaya kenan. Da karatun sira ne ko? Na'am, bismillah. Ko tambaya? Ko wajen ne take kauce? Na'am, faɗi sai maimaita. Na'am. Alƙali Iyad mutumin Morocco ne, mutumin Maghrib ne, iyayensa da kakannin kakanninsa can ice sun zauna a Fas. A Fas ma suke a zaune suka taso. Asali kakan kakan kakansa na wajen ko shida ne, shi mutumin Andalus ne, duk dai Maghrib ne. To ya tashi ya zo ya tawo ya zo ya zauna a Fas, suka daɗe a Fas. Daga nan a nan duk aka haifi aka zo kan shi Alƙali Iyad, yayansa shi kuma a nan ya zauna ya tashi. Dan yanzu kabarin sa ma man ya tashi daga Fas, ya yi tafiye-tafiye ya wajen neman ilimi, ya je Masar ma ya dawo, amma dai yana nan a Maghrib. Ina jin kabarin sa yana Marrakesh, amma yana Morocco, mutumin Morocco ne, Balarabe ne na Morocco. Eh, ƙwarai kuwa. Abdullahi, na'am, Allah nura. Na'am. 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 La nuridu minkum wala shukura. Na'am. Allah nuri na tambaya ke cewa yana so a fassara ko a yi bayani akan ayan nan da Allah yake cewa inna ma nud'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To ban san me ya tambaya a ciki ba, a fassara aya kawai ko sababin sauka aya ko me ta kunsa gaba ɗaya da mana lokacin. To tafsirin ayar dai a ɗan taƙaice, afuwan gasan Qur'ani kuma da yake ba tafsirin ne a hannuna ba, wallahu alam, Allah ne sani. Wai ina cewa mun tsara da sababin sauka cewar kadai dai inna ma nud'imukum, kadai dai muna ci da ku ne liwajhillahi, domin wato zatin Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukuran, ba ma neman lada a wurinku, ba ma kuma ma neman sakamako, ba ku muka yi mun ci da ku don ku saka mana ba, wala shukuran, kai ko godiya ba ma so ku yi mana, kawai mun ciyar da ku ne saboda Allah. An ce wannan magana kamar ta fita ne daga Sayyidina Abubakar. Wani kaulin game da mahal tafsiri suka tafi akan cewar Sayyidina Ali ne yake faɗa, ko da ke waccan ta Sayyidina Ali wanda yake cewa yadi muna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Ai shine anan ne ma ko a gaban ne take ta mamu da mahaddata ne anan a nan gaban ne nan ne ma suke cewa inna ma nadikum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukuran. Shi za suke cewa ta sauka ne akan Sayyidina Ali sababinta. Wasu kuma suna cewa akan Sayyidina Abubakar. In akan Sayyidina Abubakar ne, Sayyidina Abubakar Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya zama yana ciyar da wato bayin Allah dan Allah, ya yanta bayi dewa saboda taimaka addinin Allah, ya yanta wato ya fanso ribatattu saboda Allah, kuma ya kasance mai yawan ci da bayan Allah ne saboda Allah. In wancan sababin sai shi ma sai na Abubakar din ana cewa sababi biyu ne. In wancan sababin na farko shine ya tabbata kamar da ahli tafsiri suke faɗa na cewar ya ta afku ne akan wani bawa da ya fansar da shi, yake ciyar da shi. Wani kaulin ta cewar akan Mis'abu ne. Akwai Mis'abu wanda yake yana da dangantaka ta jini ma da sai na Abubakar. To kuma sai ya zamana man sai na Abubakar shi ke ci da shi, komai nasa shi ke ci da shi. To ya zama yana ci da shi, sai ya zamana kuma da aka yi magana ifkin can da ɗazu nake faɗa na kan magana sai da tuna Aisha, sai ya zamana shi ma yana daga cikin wanda suka kutsa suka dinga yin maganar a ciki. Har sai na Abubakar ya rantse ya ce na daina ci da shi, abin da nake masa na daina bashi. Har aya ta sauka, Allah ya ce dan me kuna ciyarwa saboda Allah ku daina ku ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku so Allah ya gafarta muku ya muku abin manzo. Sai na Abubakar ya dawo yana ci da shi, ya dawo yana masa duk wannan abubuwan. To shine kuma daga nan sai ya zo shi kamar zai masa godiya, yana so kuma ya da ya tuba daga abin da yi, sai ya dawo kamar yana so ya haƙurƙuta da sai na Abubakar, ko yana so ya nuna mar ai yayi laifi, ko kuma ya mar afuwa abin da ya sai to shine yake faɗa. Ai Allah ya faɗi wannan, yake cewa Allah yake tsarkake sai na Abubakar. A yana Abubakar yake faɗa, Allah yake haikaitowa yake cewa a inna ma nudimu kullu wajhi llahi, mu saboda Allah muke ci da ku, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba so nake ka saka mun ba, ba so nake ka gode ba. Wani kaulin ma akan Bilal ne, domin Bilalu ya zo zai yi wani abu ya afko, yake ce sai na Abubakar ya ce wani abu ko ya ce mene, saboda sai na Abubakar shi ya fanshi Bilal, ana azabtar da shi tun a Maka, ana azabtar da shi akan cewar yayi cewar sai ya ce ya yarda da gunkin Hubalu.
Shi kuma yana cewa ahadu Allah, ahadu Allah, shi kadai ne. To ana azabtar da shi ne, sai na Abubakar ya fanse shi, ya siye shi, ya yanta shi saboda Allah. To wani abu ya faru, na manta kisar me yake cewa sai na Bilal yayi kaza, sai na Bilal kuma yana ci da shi, sai na Bilal yake cewa to ka fanshe ni ne saboda Allah ko ka fanshe ni ne dan in maka wannan abin da kake so in maka? To shine Allah yake tare sai na Abubakar ya ce a ai sai na Abubakar yana faɗin cewa inna ma nadimu kullu wajhin la naridu minkum jaza'an wala shukura. Ya isa? To shikenan. Na'am. Na'am. Eh, jaddada addini.
Ana sanin su suke a raye ko sai bayan wafatinsa ake sanin
Eh, Ali Sarki na tambaya akan bayan Allah da nake faɗa hadisi manzo Allah ya faɗa yake cewa Allah zai fitar bayan kowace shekara 100, Allah zai fitar da al'umma ta wanda zai jaddada lamarin addinin ta. Ai a bayyane suke fitowa su bayyana. Ai da za su jaddada addinin daman abu ne da zai faru a zahiri, a rasa mafita a addini sai an koma ga wannan. Eh, ƙwarai kuwa, wanda yake kamar da nake faɗa isar Izzuddin bin Abdulsalam, abu ya afku aka rasa yadda za a yi, canke cikara ne abu ya afku. Manzo Allah ya faɗa a zahirin shari'a, in ka tsuntuwo abu a binnan jahiliya, ka zo kana tona wani abu ko zaka gini, ka tsinci dukiya ta jahiliya, to zaka je ka fitar da zakka khumsi. Wannan annabi ya faɗa a zahiri. To sai kuma wani mutum ya zo a zamanin Izzuddin bin Abdulsalam ya yi mafarki, manzo Allah ya ce ka je waje kaza zaka ga dukiya kaza, ka fito da ita. In ka fito da ita kuma ba sai ka fitar da khumsi ba. Kuma manzo Allah ya faɗa wanda ya ganna a mafarki gaskiya ne, ni ya gani. Wanda dai ya ga manzo Allah shi ya gani, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. To kaga kamar akwai karo, nan annabi ya ce a yi, nan annabi ya ce kar a yi. To dole a zamanin aka gigice, ya za a yi, ya za a yi, aka zo kowane malami an kama masa sai ya rasa ya zai yi. Sai Izzuddin shine ya fitar, ya ce a ƙwarai kuwa, ya ce ai wannan ce ta fito da shi ma aka san to lallai makomar ilimi gaba ɗaya tana gare shi. Ya ce ai wannan abin da manzo Allah ya faɗa a zahiri wannan mutawatiri ne, hadisi mutawatiri kenan, ma'ana hadisi ne wanda yake an ji daga wannan, an ji daga wannan, an ji daga wannan. Yace kai kuma wannan wanda manzo Allah ya gaya ma mafarki gaskiya ne, annabi ya gaya ma, amma sunansa hadisi ahadi. Yace a zahiri in mun zo hadisi mutawatiri da hadisi ahadi, wanne yake dora akan wani? Aka ce hadisi mutawatiri. Yace zo nan magana taka ba za a aiki da ita ba, wannan za a yi. To kaga ya samo wa al'umma mafita. To haka yana afkuwa da yawa, irin su Imamu Suyuti, abu zai afku da yawa a Misira saboda haske inda duk Allah ya bayan Allah irin wannan Allah ya masa haske. To kuma ba sa rabo da masu hasada da rigima, ai ta rigima da shi. In Allah ya ka hasken, an sha korarsa daga Misira a fitar da shi. Imamu Suyuti so bakwai ana fitar da shi da gari, a ce ya ka ya rarraba kan mutane, ya irin da yanzu da ake zagin bayan Allah. To kuma aka fitar da shi sai rigima ta cuɗe, a rasa yadda za a yi. A za a fitar da abin addini sai an je an gaito shi an daɗe shi. To kuma an daɗe shi an dawo ya bayyana abin, ya yi an munna an karɓa. To kuma yana zaune dole mai haske wannan ya zo, jama'a su ta zuwa, daman hasala ce take sa a ƙi su. Sai kuma a ƙara ƙinsa a ce ya zo ya raba kan mutane, yana kawo barazana ga masu mulki fa kaza, sai a ƙara fitar da shi. Sai da aka yi haka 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 so bakwai. To irin su kowanne a zahiri ke bayyana ba sa buya, irin su kamar namu nan Shehu Usman Dan Fodiyo, wane da gaske mujaddadi wanda yake abuwa na addini dole aka dawo gare su. Za ga malaman mashirgi Laraba sun yi littattafai da yawa, sun ka duk abin da za su kawo sun yi, amma wani abin suka zo su ce Usman ya fitar, sannan shine fitaccen, saboda shine mujaddadi, shi ke kan wannan wanda abu zai zo na rigima, kai ka san abin da suka ajiye, sai da mutum daman jahili ne har ya yake ce ya samu kuskure a wannan, ko kuma bai gane su ne jagororin addini ba. Da dan uwansa kuma da ya bayan ya tafi, Shehu Abdullahi Gwandu, irin ilimin da suka basasa abubuwa, sannan ɗansa kuma Shehu Muhammadu Bello, duk wayannan mujaddadai ne. Shehu Umar Futi da ya zo mujaddadi ne ƙwarai da gaske. Shehu Umar Futi, ina jin na taɓa yin kissa a nan, wanda ya je Misira, ya je Masar, wanda yake Misira Allah ya yi ta tun shekara dubbai, ba man ƙasa ce ta ilimi ta gaske. Duk wanda zai shiga Misira ana rubuta a ƙofar garin, in zaka shigo wai ka yi a hankali, kai mai shigowa akwai mana da irin ka dubu, ko me kake takama da shi. Shehu Umar Futi da ya zo zai shiga kawai sa sandar sai ya make Allah, ya fasa shi kawai ya balle, aka kama shi sai wajen sarki, ya za ka zo ka balla wani bai ce ai na ga gari irin Misira bai kamata a rubuta ƙarya ba. A ƙarya kuma mu ne muka rubuta ƙarya? Ya ce to an ce akwai iri na dubu, ce ni ko na san ba iri na biyu a nan. Kamar ya ce a ba ai ilimi ake takama da shi, ce kuma fa ni nake bala ba labari nake bayarwa ba. Ya ce a tara min malami dubu, malami dubu aka tara mar, kowa yana jin kamar wahayi ake mar. Ya ce kowane malami ya san malaminsa, ku dubu ɗin nan ku taru ku ban 200. Suka taru suka bashi 200, ce 200 ku taru ku ban 20, suka taru suka bashi 20, ya ce 20 su taru su bashi ƙwaya huɗu, wanda kowa ana tacewa ne, wane ya san wane ya bi shi, wane ya san. Suka bashi hudun, ya ce hudun su haɗu su bashi ɗaya. Aka bashi ɗaya, ya ce malami nawa na nema da farko? Suka ce dubu. Yace na baka damar kai min tambaya dubu, idan na kasa amsa ɗaya ƙarya nake.
Yace ni kuma malami ɗaya, malami nawa na karɓa? Aka ce ɗaya. Yace ni kuma zan ma tambaya ɗaya, in ka amsa ta kuma ƙarya nake. To ba sa ɓuya shi ilimi, ana ƙarya komai amma da ilimi. Ya dinga yi mata tambaya ɗaya ma da ya fara mar, yake cewa me zaka ce mana akan maganar Sayyidina Ali? Domin Sayyidina Ali yana cewa da na ga dama zan iya wa raƙumi 40 kayan littattafai da bayanin ɗigon ba ta bismillah. Sai ce shi Umar rubutu, me zaka faɗa a nan? Sai ce ai ba Sayyidina Ali bin Abi Talib ba, ni zan yi wannan. A kawo masu rubutu. Aka kawo, kwana 40 yana bayanin ɗigon ba. Da kansu suka ringa neman tuba, suka ce mun yadda abin da ka faɗa ƙarya miki, amma mun yadda kuma ba tambayar ma da za a ci gaba, mun sallama. To saboda haka ba sa buya su bayan Allah haka suke. Sai duk wanda kaje ne masa inkari, to zaman ba shi da rabo ne, taɓaɓɓe ne kamar yadda yake a wannan zamanin. Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya ba mu cikawa da imani, Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa. Bismillah sharif.